يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو ترى إذ المجرمون ناكصوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هديها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأويهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna wa 'yan uwa barka da zuwa darasinmu na 45 a cikin wannan shiri da muke na ƙira'at, inda muke duba bambancin ruwayar Khalaf da ta Hafs. Khalaf daga ƙira'ar Hamza, Hafs kuma daga ƙira'ar Asim. Wannan shine darasinmu na 45 yau Asabar 4 ga watan Sha'aban, hijira ta 1444, wanda ya zo daidai da 25 ga watan Fabrairu 2023. To a darasinmu na baya a wajen bambancin Khalaf da Hamza da Hafs, mun tsaya inda za mu tashi izin wa man yuslim, izu na 41. To sannan kuma a cikin Shaɗibiya Muna babin idgamul kabir. Mun yi, za mu tashi a baiti na waƙad azharu fil kafi hazunka kufruhu. To, a yau ɗan uwana da muke gabatar da wannan darasi da shi, Dr. Gwani Yahuza, wanda yake kawo muku bambancin Khalaf da Hamza, ya yi tafiya zuwa Jos. Muna sa ran Allah da gobe Lahadi zai dawo. Saboda haka zan ɗauki rabin izu na farko na Waman Yuslim a madadinsa. To, kamar yadda muka ce satin da ya wuce, mun tsaya a inda Imam Shatibi ya kawo mana ƙa'idoji guda huɗu waɗanda suke hana cewa a yi idigami mutamathilain idan waɗannan abubuwa guda huɗu sun samu. Ya ce idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin aw al-muktasi tanwinuhu aw muthaqqala. To waɗannan sharuɗa guda huɗu mun kawo misalai, kamar yadda muka ce, kuntu inda ta'un ta biyo ta wuri ɗaya ne a Alƙur'ani, shine a cikin Suratun Naba, ya laitani kuntu turaba. Amma mun kawo misalan anta da kuma kunta da dama da muka kawo. Sannan kuma mun kawo, saboda haka mun kawo misali na ta mukhatab da ta mukhabir, ta khabar. Sannan kuma mun kawo misalai na tanwini da kuma tashdidi, wanda su ne abubuwa guda huɗu da in suka samu ba za ka shigar da harafi cikin harafi wanda suke mutamathilain ba. To yanzu za mu tashi baiti na 122, kamar inda gwada ta karanto mana, yana cewa وقد أظهروا في الكاف يزنك كفره إذ النون تخفى قبلها لتجملا. Wato su malaman da suka ɗauki ruwaya ta Imam Susi sun yi izhari a cikin alkafu na yahzunka kufru a cikin Surat Luqman, saboda ikfa'in nun kafin harafin alkaf ɗin. Sun yi haka ne, in kai haka to ka ƙawata furucin, litujammala. To, sai kuma kamar inda muka nuna cewa in dai ikfa'i ya biyo harafi, to yin idgamin yana zuwa da nauyi. Ba za ka ci in ka ce hazun kufruhu ya zama da nauyi a baki. To saboda haka wannan nun da ta zo sakina wanda za a ikfa'i ɗin nan shi ya jawo suka ce a nan, tun da dai ga mutamasilain ya hazunka, kalma ta ƙare da kafin, kufruhu kuma ta fara, dukkansu kuma suna da harka. To ya kamata a ce an yi idgamul kabir, amma kasancewar tanwinin nan da izo. To haka kuma duk da ya ce idza lam yakun ta mukhbirin aw mukhatabin, to dukkan sun kuka duba da kuntu da kunta da anta duka ga nuni ta ikfa'i ta biyo ta'un din. Duk da dai ba wannan shine dalilin da ya nuna mana cewa ya zama ya keɓe shi na yi wa wannan wuri idgami ba. To amma wannan kila yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka ba za a iya yin idgami ɗin ba. To sai kuma ya zama cewa akwai mutamathilain da suke da fuska guda biyu. To wannan shine a baiti na 123, inda ice wa inda humul wajhani fi kulli mawdi'in tasamma li ajli al-hadbi fihi mu'allala.
To a wurinsu akwai fuska guda biyu a kowane wuri wanda ya kasance saboda shafa wani harafi wanda aka sami illa a cikinsa. To bari mu haɗe da misalan da i bayar a baiti na 124 inda ya ce: ka yabtagi majzuman wa in yaku kadhiba wa yakhlu lakum an alimin tayyibin hala. To wa in yaku kadhiban, wato ya ce kamar ka yabtagi, kamar yabtagi majzuman, wa man yabtagi ghayra al-islam dinan a cikin surat Ali Imran. Wa in yaku kadhiban, wa in yaku kadhiban fa alaihi kadhibu. Da kuma ya khalu lakum wajhu abikum cikin surat Yusuf. To waɗannan suna da fuskoki guda biyu, ko a yi izhari ko a yi idgami. To me ya jawo musu fuska biyu? Za mu zo mu duba waɗannan dalilai. To amma da ya ce da kai ka yabtagi kamar, to wannan kafin ɗin ba yana nufin a'a wannan misalai ne ya bayar ba. A zahiri su kaɗai ne suke da fuska biyu, amma saboda kamar can ma da ice ka kuntu turaban anta tukuri wasi'un, ka kuntu turaban, kuntu turaban shi kaɗai ne, amma kuma gashi ya yi amfani da cewa kamar. In muka duba anta tukuri wasi'un, alimun wa aidu, waɗannan suna da misalai da yawa. To wannan abu ne na waƙa da isa wato ya kawo wannan, ba yana nufin cewa waɗannan suna da waɗansu da suke da fuskoki biyu wanda suke da jazma ba. To a nan Imam Susi yana bayani a wurare guda uku da harafin illa ya shigi harafin idgami na farko. Yabtagi, ya ɗin aka shafe, yabtagi sai aka shafe ya ɗin ya zama yabtagi. Haka kuma ya halu, ya halu ne aka shafa wawun ɗin. Haka kuma yaku yakun ne aka shafa nunin. To wancan da na ce wato su kaɗai ne, kafin da ya amfani da shi ana kiransa kafu tashbih, wanda yake yana nuna cewa su ɗinnan su uku dai su kaɗai ne. To harfa sun kasu kashi biyu. Akwai huruf sahih ko kuma harfin sahih, akwai kuma harfin da yake mai illa. Harafin madda wato alif da ya'un da wawun su ne harufan illa. Duk harafin da yake da harafin illa ana kiransa wato mu'allal, wanda yake wato harafi ne da wata illa za ta shiga cikinsa. Waɗanda suka zaɓi su yi izhari suna la'akari da asalin kalmar yabtagi, kamar inda na faɗa akwai ya'un, yakun akwai nunun, ya khalu ya khalu akwai wawun. Waɗanda kuma suka zaɓi idgami kuwa sun yi la'akari da shafe harafin illa wato ya'un da wawun da nunun ɗin. Shi harafin illa a nahawu ya kasu kashi uku, ko a farkon kalma ko a tsakiyarta ko kuma a ƙarshe. To na farkon kalma ana kiransa mithal, kamar wa'ada. Kun ga wawun ya zo a farkon kalma, amma wawu mun san harafi ne na illa. Ko waritha, wawun ɗin na farko harafi ne, harafi na illa. Kashi na biyu shine harafin da yake da illa wanda ake kira mu'attal. Shi kuma wannan ya kasu kashi biyu. Akwai al-mu'attal al-awwal, Shine almithal, wanda harafin farko, kamar yadda na bada misali warisa, inda harafi ne wawun na illa. Akwai kuma al-mu'tallu thani, wanda harafi na biyu ne yake da illa, kamar in ka ce ƙala, to kun ga alif ya zo a tsakiya, kuma alif harafi ne na madda, harafin illa, ko khaba ko ɓaba. Na ƙarshe shine al-mu'talul akhar, wanda ake kiransa annaqis, inda harafin illa ɗin ya zo a ƙarshe. In ka ce maba, za a ce yamdi, rama yarmi, da'a yad'u, naja yanju. Wannan kaso na al-mu'tallul akhar shine ake cire masa harafin illa. Alamar jazma na yad'u, da'a shine a cire wawun ɗin. Lam yad'u, in an cire wawun sai zama lam yad'u. Alamar jazma a mu'tallu thani kamar yaku shine nun, ita yakun ita ce a sukun, saboda haɗuwar asakinain guda biyu, to shi yasa aka samu cire wannan harafi na illa. To waɗannan dai su ne misalai da za mu bayar. Kun ga in kuka duba Alƙur'ani, Allah ya ce wala taku fi miryatin. To ai asalinsa wala takun fi miryatin ne. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Wani lokacin a Ƙur'ani sai izo da nunin ba a shafe ta ba, wani lokacin kuma izo da ita gashi an shafe. Wala takun ka sahibul huti. To wannan misalin nun kenan. Ko kuma muka duba za mu ga ya khalu lakum, kamar inda muka ce ya khalu lakum, aka shafe harafin illa din. To sai baiti na 124 ya ce: wa ya qaumi mali thumma ya qaumi man bila khilafin alal idghami la shakka ursila. To ya qaumi, ya qaumi ne asalinsa, mali ad'ukum, ko kuma wa ya qaumi manyan suruni. To kada mutane su ɗauka cewa wannan daidai ike da waɗancan guda uku da Imam Shatibi ko kuma Imam Susi ya keɓance su. Wannan ya ɗin ta bambanta da wancan ya da ake magana a cikinta. To abin da baitin yake cewa shine babu saɓani a yin idgamin su ba tare da wata ƙa'ida za ta hana yin idgamin ba. Asalin kalmar ya ƙaumi, asalin kalmar ya ƙaumi, ya ƙaumi ne da ya'un. Ita wannan ya, in kun duba, za mu zo mu duba babi na ya'a da take zawa'id. To wannan ya ce da take ta ƙari, ba a cikin kalmar take ba, kamar ya halu, kamar yabtagi, kamar kuma yakun. Ita wannan ya ce za'ida da aka ike a ƙari ne ijawo ta. To saboda haka babu khilafa, babu bambanci a wurin malaman ƙira'at. Kowa duka ya karanta wajahan fuska ɗaya da idigami. Babu zancen a ce za a yi izhari a cikin wannan. To saboda haka babu wani harafi na illa da ya shiga cikin waɗannan wurare guda biyu da zai jawo a ce an yi izhari. To sai baiti na gaba. Shi kuma wannan baitin wato baiti ne da waɗansu malamai suke ganin cewa Izhari za a yi wa wurin, wato shine ala luɗin. Dalilinsu shine ala luɗin, kalma ala ɗin kalma ce da take da ƙarancin haruffa. Saboda haka wannan hujja suka kafa, suke ganin cewa bai kamata a ce an yi idgami ba, sai suke yin izhari. To shine Imam Shaɗibi ke cewa: wa izharu qaumin ala luɗin li kaunihi qalila hurufin raddahu man tanabbala. Kasancewar yin izhari a ala luɗin saboda ƙarancin harufansa, malamai da suka wato suka gabata, suka rasu ko suka yi wafati, sun mai da raddi a kansa. Tanabbala, wato wannan kalma ce a Larabci da take nufin abin da ya gushe. A can farkon wannan muƙaddima an tanabbala ya kawo wannan kalma da muka yi misali cewa har zuwa lokacin da mutum zai bar duniya. To kuma waɗansu malaman sun ce a'a, ana iya ɗaukar tanabbala cewa waɗanda yake wato malamai ne da suke shahara, malamai ne da suke da cikakken ilimi, to su ne man tanabbala. To ala ayi halin, abinda yake cewa shine waɗansu malaman sun yi raddi. Raddin kuma shine ya zo a baitinmu na gaba da ice: bi idgami laka kaidan walau hajja mudhirun, bi idgami laka kaidan walau hajja mudhirun, bi ilani thanihi idha sahha al'atala. Wato daga riwayar Imamu Susi, akwai malamai da suka raja'a wajen yin izhari a ala luɗin saboda ƙarancin harufansa. To shine ya ce amsar da ya basu shine, idan ka ce ala luɗin harafi ne da yake da ƙarancin kalmomi, harfansa guda uku ala luɗin, to laka kuma fa guda biyu ne rak. Saboda haka laka ya fi ƙanƙanta akan ala, amma gashi su sun ce wannan a yi masa idigami. To shine yake cewa idan sun ce a yi idigami a laka kaidan, to saboda ƙarancin haruffa, to ala luɗin ya laka ya fi karanta akan ala, saboda haka wannan ba zai zama hujja ba. To abinda mai Shaɗibiya yake cewa shine, wato walau hajja muzhirun, da su malaman izharin sun kawo hujja da bi ilani thanihi, da cewa ala harafi na biyu harafi ne da illa ta shige shi, to idza sahha, to da wannan ya fi inganta a su kawo da hujja akan cewa wannan ya fi ƙarfi akan su danganta hujjarsu akan ƙarancin haruffan. To sai ce mana magabata sun mai da raddi tare da kawo kalma wadda haruffanta ba su kai na ala ba a yawa, kuma ana yin idgami, wato kamar inda na ce ana shigar da alkafu a cikin kaf a kaidan. Da ma a ce sun kafa hujja da illar da take a harafi na biyu, ba zancen ƙarancin haruffan ba, saboda laka kaidan ba shi da harafin illa a cikinsa, to da wannan zai fi inganci akan danganta rashin idgamin da ƙala da ƙarancin harufa. Wato wannan shine hujjar da suka kawo. Ala ya yi kama da ati, wanda za mu gani mun zo idgam na mutaƙaribain, adar ƙurba. Tun da dai yake wannan ba mutamathilin ba ne, amma shi ma kun ga harufansa guda uku ne kamar na ala, kuma ana yin idgami.
To ina ganin za mu dakata a nan saboda dama ba ma so karatun ya wuce minti 30. Sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa, to za mu ga cewa za mu duba mu ga kalmar ala ɗin nan da asalinta menene. Zai kawo mana shi a baitoci da dama, kuma zai nuna mana saɓanin malamai. To kuma za mu ga kamar su ya ati yauman, ya ati yaumun, menene hukunci da Allah iya isna a wajen Abu Amr, menene hukuncin wannan yaɗin, to ko za a yi mata idigami ko ba za a yi ba. To wannan shine zai ya kawo ƙarshen bayaninmu na waɗannan baitoci. Sai kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu yi ƙoƙari sai mu ƙarasa haruffan baitocin wannan babin. To kuma bayan nan sati na gaba kuma sai mu shiga mu duba mutaqaribain da mutajanifain, wanda nan mun ga mutamathilain ne. Yanzu kuma za mu kira gwana ta yi mana karatu daga cikin izin wa man yuslim, kamar inda na ce za ta ɗauko mana shafi na biyu ko na uku daga cikin suratu Sajda, wanda akwai wurare biyu da Imam Hafs ya samu saɓani da Imam Khalaf. Gwana dama ta yi mana wannan karatu, to saboda haka yanzu zan shiga bayani. To kamar yadda kuka sani dama in abu ne na usul wanda dama mun faɗe shi a baya ba ma maimaitawa. To wurare biyu ne aka samu saɓani. Ukhfiya, Imam Khalaf ya karanta shi da ukhfi ba tare da ya yi wa yaɗin fataha ba. Mai Shaɗibiya a baitin sai na cewa ukhfi sukunuhu fasha. Fasha ya yi iskani ya ta ukhfi. Waye fasha? Fa'un ɗin za ku duba shine ramzi na Imam Hamza. To sai kuma lamma sabaru, haka Hafsu ya karanta, amma da dukkan ragowar makaranta, amma shi Khalaf ya karanta shi da lima sabaru, ya yi wa lamun ɗin kisra, sannan kuma ya yi takhafif, bai yi shadda akan mimun ba. A baitin sai na cewa lima sabaru faksir wa khafif shadan. Shadan sun yi kisra a lamun, kuma sun yi takhafifi a mimun. A shadan a shinun ɗin za ku duba shine ramzi na Imam Hamza, wanda Khalaf yana ɗaya daga cikin rawuyansa, da kuma Imam Alkisa'i. To wannan shi ya kama ƙarshen a darasinmu na yau. Mun yi baƙi a yau guda uku. Akwai gwani Nasiru Abdullahi, ɗaya daga cikin alƙalan musabaka na jiha da na ƙasa, kuma mutum na farko da ya fara cin musabaka ta duniya a Saudi, ya zo na biyu a duniya a shekarar da ya yi. Da kuma akwai gwani Anas Rabi'u, muna tare da shi, ɗaya daga cikin limaman masallacin Sheikh Rabi'u na Goron Dutse, da shi muke yin tarawi da tahajjudi, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan da'ira da muke yin karatun da'ira a gidan Sheikh Khalifa Isiyaka Rabi'u, Allah ya kai rahama gare shi. To kuma muna tare da Professor Yusuf Alhassan, wanda yake yana ɗaya daga cikin masu bawa gwamnan jihar Kano shawara akan abin da ya shafi wato ilimtar da yara akan harkokin sana'a. Shi ma Allah ya sa yau yana tare da mu. To, kamar yadda muka saba, mun yi baƙi waɗanda yake makaranta ne na Alƙur'ani, to mukan kira su su sa albarka a wannan darasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم، ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هادي. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون، فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سالما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك، وما كان ربك نسيا. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا؟ ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. صدق الله العظيم.
Sun mana karatu da ruwayoyi guda biyu. Na farko mun ji gwani Nasiru ya mana karatu daga ƙira'ar Ibn Kathir. Yana da rawuyoyi guda biyu, Bazzi da Kumbo. Duka a inda ya karanta, dukkansu rawuyan suna yin sila. Kamar inda muka sani, dirakan wa ƙalunun bitakari jala. Ƙalunu da waɗannan rawai guda biyu na Ibn Kathir su ne suke wa mimul jam'i sila. To za ku ga duk ya yi sila humu. Sannan kuma hadi ya zo da ya, wanda a cikin Shaɗibiya, in kuka duba cikin bayanin da aka yi a suratul Ra'ad, mai Shaɗibiya ya ce wa hadin wa walin ƙif wa waƙin biya'ihi wa baƙin da na hal yastawi. To wannan ya kawo wurare tunda ya ce da na dalun ramzi ne na Ibn Kathir. To shi ne yake wa waɗannan kalmomi hadi, wali, waƙi da baƙi yake akwai ya da yake ƙarawa. To mun ga wannan. Sannan kuma ya ce rajulan saliman maimakon salaman. Hafsu ya karanta shi da salaman, shi kuma ya karanta da saliman. Mai Shaɗibiya yana cewa madda saliman ma alkasari haƙƙun. Haƙƙun ramzi ne na Ibn Kathir da Abu Amr, kamar yadda muka ce. To su ne suke yin madda a kalmar salaman. Sannan kuma ma'al kasri sai zama sala, laɗin sai ta zama an mata kasara, an yi madda a gaban sinun sa, sannan kuma lamun an mata a kasra. Sannan kuma za ku ji a ce Ƙur'an. Imam Khalaf, in kun lura duk inda muke tsaya, in ya tsaya akan kalmar yana yin naƙalu. To amma shi Ibn Kathir ko zai tsaya ko zai wuce wasalin wa waƙafan, haka yake karanta kalmar, yana yin karanta ta da naƙalu. Sannan kuma mun ji ɗan uwanmu Anas ya yi karatu inda muka ji kalmomi biyu, yudkhaluna da yadhakkar, sai kuma tashili wanda ya nuna muku cewa wannan ya karanta ne daga ƙira'ar Abu Amr. Kuma tunda gashi mun ga an yi ya yi tasili. To wannan dai a gurguje Shine abin da za mu iya kawo muku a yau. Muna gode waɗannan malamai da suka ziyarce mu, kuma muna fata Allah ya kai mu sati mai zuwa lafiya. In kun lura, yau an fara zaɓe. Muna fata mutane sun bi ƙa'idoji, ba a samu hatsaniya da tashin hankali a inda kuka yi zaɓe ba, kuma kun tsaya kun bi ƙa'idoji, kuma kun zaɓi mutane da kuke ganin su ne suka cancanta. Ina ƙara kira ga mutane da matasanmu a tabbata cewa ba a yi hatsaniya an kawo abin da zai jawo rasa rayuka ko kuma tashin hankali ba. Kamar yadda shugaban ƙasa ya yi bayani cewa duk wanda ya nemi ya tada hankali zai yi a bakin ransa. To ya kamata iyaye, akwai zaɓe da zai kuma zuwa nan gaba, a ja hankalin matasa da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu su kauce wa tada hankali, kuma mu duba cewa da mutum ya rasa ransa gara ya rayu ana yi da shi. Sannan kuma muna kira ga su shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na mulki su ji tsoron Allah, su tabbatar cewa ba su jawo abin da zai jawo mana asarar rayuka na matasanmu ba. Kuma ina daɗa jan hankalinsu cewa a yi haƙuri, duk wanda Allah ya bawa, kuma matuƙa an yi zaɓe cikin tsari da adalci, kowa ya ci, wanda bai ci ba ya yi haƙuri, domin muna ganin abubuwan da suke faruwa a ƙasashe. Ga Afghanistan yanzu mun ga abin da ya faru, ga Syria irin yaƙin da suke ciki, ga Ukraine da Rasha, mun ga abin da ya faru a Somalia. To duka dai irin wannan ishara ce gare mu cewa zaman lafiya ya fi a tashin hankali. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته، يبوح بسر ما كان.